Ni dai na kasa gane kanka. Kwana biyu. Me yake faruwa ne?
Wallahi lafiya ƙalau wallahi.
Ko ka da kuɗi ne? Kana da wasu buƙatu da za ka yi. Ya kamata ka ringa sanar da ni fa ko ma menene. Eh? Ni ma kamar yayarka ce, zan iya maka komai, duk abin da yake maka zan maka ai.
Gaskiya ni bani da buƙatar kuɗi, lafiya ta ƙalau wallahi.
Ai dai ko ɗan chat ɗin nan dai da ƴar ƙanwata dai ai ko? Ko har yanzu dai ba a samu ba.
Wallahi ba komai anti.
Me haka? Na ga na yi kwalliya har yanzu baka yaba min ba.
Anti, wannan ba hurumi na ba ne. Hurumin yayana ne wannan.
To ai karan miji aka ce miji ne ko? Menene a ciki dan ka ce na yi kyau?
Gaskiya anti, wannan ba hurumi na ba ne, hurumin yayana ne.
Ba komai, yaro man kaza. Ka je, zan neme ka. Amma fa ka tabbatar da ka dawo ka karɓi kuɗin nan, saboda na san kana da buƙatar su.
To shi kenan anti, sai an jima.
Ok, to shi kenan. Shit. Wallahi fa na kasa. Anya kuwa zan iya? Rukayya, kin ga kin haɗa ni da aiki mai wahala. Gashi yaron nan ga alamu zai ɗan bani wahala amma dai. Au. To ba dole na dame ki da kira ba. Ai ki bari kawai. Wallahi wallahi akwai matsala don yaron nan gaskiya ga alamu zai ɗan yi taurin kai. Na yi abin da kika ce fa. Kai. Kai, anya kuwa zan iya? Eh to kuma haka ne. To shi kenan. To don Allah. Ok, to sai kin zo. Goben za ki dawo dai. Don Allah kar ki samun rai kuma ki ƙi zuwa. Eh to ai jiya da yau kuma ai ba ɗaya ba. Zai iya yiwuwa yau kin mun alƙawari kin zo amma goben kuma ki ƙi zuwa. To shi kenan, na gode ƙawata. Ba matsala, zan yi duk abin da kika ce. Ok.
Ba rashin ci ko sha, akwai kulawa gunsa, sai dai haƙina bai biya a matsayin mata.
Anti, ya na ganki cikin damuwa ne?
Wallahi bari kawai Musti. Ka san Hausawa sukan ce in ana sallah ba a magana.
Anti, ki daina sa damuwa a ranki, hakan zai iya haifar miki da wata cuta.
Musti kenan, ba za ka gane ba ne. Aka ce mai ɗaki shi ya san inda yake masa yoyo.
Anti, na ga kamar ba za ki daina damuwan nan ba. Bari in samu miki tasha mai daɗi wanda za ki ji daɗi sosai sosai.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ina wuni ya?
Lafiya lau.
An wuni lafiya. An dawo lafiya?
Lafiya lau wallahi.
Ya hanya?
Lafiya lau. Lafiya lau wallahi.
Sannu.
Amma na ga sallama ne ko ba da daraja ko dan darajar sallama da ne ya kamata a ce kin ɗan amsa min sallaman nan.
Shi magana kake da ni kake? Na ga sallaman nan dai ba kai kake ba da lada ba ko? Kuma ba dole sai na faɗa ka ji ba. Iyayen da na yi a zuciyana ya isa, ta wadatar.
Amma ai zan ji daɗi a ce ni ne mai sallama kuma ke ce kika amsa min sallaman ba wani ba.
Kai da Allah dakata, sai maka aka ina buƙatar ka ji daɗi.
Dan Allah dan Annabi, in ma wani abun ne ya faru ki yi haƙuri, ni ban san dai mene muke ba. Kamata ya yi ki farin ciki saboda na dawo daga tafiya. Ba wai ki ƙara haɗa rai ki ɓata rai ba.
Yaya, bari in je sai an jima.
Mhm.
Kamar zuciya za ta fashe akan kuskure na. Sirri ne da ba wanda za a
Amma bai kamata ki min haka ba wallahi, bai kamata ki banza da ni ba ina ta magana. Ya kamata ki saurare ni. Ni abun ma da ya fi bani haushi, ko a ce a gaban ƙanina fi sabilillahi ko faɗa muke ni da ke ko wani abu ne ya haɗa mu ne da ke, ya kamata a gaban shi sai ki ɗan mun faran faran, in ya so in ya wuce ko duka na ne ki.
Kuma na ga yanayin tafiyan nan da nake da abubuwan nan da nake yi duk ba laifina ba ne fa, yanayin aikina ne ya zo da haka, ke kanki kin sani. Haba baby, bai kamata ina miki magana kin banza da ni ba, ya kamata ki saurare ni. Ya kamata ki fahimci ni kaina ba a san raina nake wannan tafiye-tafiyen ba dan Allah.
Kamar ga alamu za na faɗi cikin bayanai na. Ba rashin ci ko
Haba dan Allah. Yanzu fi sabilillahi kina so hankali na ya kwanta. Ya kamata ki mun uzuri dan Allah, ya kamata ki fahimce ni. Bai kamata a ce kin Baby, dan Allah ki fahimce ni.
Matsa ka bani hanya in wuce.
Wallahi ba da san raina ko ina so nake yawan tafiye-tafiyen nan ba. Kawai yanayin aikina ne haka, ke ma kin sani. Kuma duk dan ina yin haka ne saboda mu tsira da mutuncinmu daga ni hake. Wallahi tallahi komai ya kusa zuwa ƙarshe insha Allah. Dan Allah ki min afuwa, yanzu zan dinga baki kulawa.
Haka dai kake faɗa kullum. Yaushe ne za ka canza?
Insha Allah kwanan nan komai zai canza da izinin Allah. Kawai dai yanzu kamfani yana ta samun ci gaba ne. Kuma dole kin san hakan ta tafiye-tafiye ce, dan Allah ki min uzuri.
To na ji, idan ka canza ni ma zan canza.
Ba zan ji daɗi ban kika yi min haka. Ko kaɗan bana jin daɗi, bana cikin farin ciki in dai na ganki cikin damuwa. Dan Allah dan annabi ki min haƙuri, kin ji? Ko san da dawowa baki yi min ba.
Na ji ban jakar in kai.
Kanan miji ne ko masoyi ashe.
Ok, to ba matsala, bari a'a sai dai ka samu manajan gaba ɗaya. Katan nawa ne? Ok, 70 ɗin ne daidai ko? A'a, ba haka ba ne, ka san wasu sai sun ce kaza ne, kuma sai sun zo kuma sai an zo an ƙirga sai a ga ko 67 ko da 8. Ana samun wasu su kawo short ɗin biyu ko uku. Ka san yanayin abubuwan. Shi yasa nake so in tabbatar, tunda kun tabbata haka ne, kana ji, kar ku sauke, ku bari sai ɗayan mota ta zo, tunda sun ce min suna hanya. In ta ƙaraso sai ku haɗa sai ku sauke gaba ɗaya da Allah. Amma dai suna da kyau ko? Kun tabbata suna da kyau, saboda kaga haka wancan satin sai dai asara kusan katan 15 muka yi. Ok. Sorry dala ɗan katse, ga oga na yana kira na. Sorry. Hello oga. Ok, na gane. A'a, ai yanzu ma muke waya da su, sun ce sun kawo kayan. Eh wallahi tallahi. Eh to ga su nan dai yanzu, bari mu yi confirming ɗin su sauke kawai a nan. Ok, na gane, na gane. A to ban tambaye su ba, na tura maka invoice ɗin wannan ta WhatsApp, ai na tura maka. To shikenan, bari in confirm insha Allah. Hello? Ku wannan kayan wane kala kuka kawo? Ok, kana ji ko, bari tunda Musa yana kusa da wajen bari in kira shi sai ya zo sai a tabbatar da kayan. Eh, tunda waccan motar ma ta kusa ƙarasowa, kawai sai a haɗa gaba ɗaya. To ba matsala, bari in kira Musa ya ƙaraso. Subhanallah, lafiya? Haba baby, lafiya, me yasa kike kuka?
Ka sake ni kawai. Ka sake ni in koma gidanmu don Allah.
Me yasa kike irin wannan magana? Ni kin san kalmar da yake faɗa kuwa? Nan
To ka sake ni, idan ka gama shiri kawai sai in dawo mu ci gaba da auren.
Wani irin hali zaki faɗa dan Allah, in banda baki da kuɗi Allah me bana miki, in baki ci, in baki sha, in miki sutura, duk abin da ya taso na buƙatun ki in miki, me yake buƙata kuma da ya wuce wannan?
Kai da na yi magana sai ka ce mu wai abinci ne bana baki, sutura ce bana baki. Wannan wani irin magana ne? Ka riƙe suturan ka mana, ko kuma ka riƙe abincinka ka bar ni da yunwa.
Na rasa menene matsalan ki? Ni na ga a wajen aikin mu yawanci matan su ba sa musu complain, sai dai ke kaɗai ki ta mun complain, haba dan Allah.
Ban ja ba, don Allah ka sake ni in koma gidanmu. Dan na gane za ka sa ni cikin wani bala'in da ban taɓa tunani ba a rayuwata. Gobe kai ni can, jibi wancan garin, ka dawo rubutu. Yau ma da waya ka zo mun. Alhalin duk wayan da kake bata taɓa kai irin wannan ba. Ka yi ƙarƙari ka yi awa 3, yau har awan ka 5 kana waya, wannan wani irin bala'i ne? Yanzu fa asuba ce, ka saurara ka ji kiran sallah ake.
Yanayin aikina ne haka, ba laifina ba ne ni kaina.
To ka bar aikin mana, dole ne? Ko dole ne?
Kuma na ga akwai waɗanda suke tafiya gida sama da wata ɗaya masu bar iyalansu, kuma haka suke haƙuri. Yanzu abokanan sana'ata ba wanda ya taɓa ce min matar shi tana kawo mai ƙorafin wani abu. Ke ma haƙuri fa zaki. Haba dan Allah.
Tun da haka ka zaɓa, a tafi a haka.
Yauwa, ko ke fa ki yi haƙuri, kin ji, ki daina kuka, share hawaye. Hello, Oga.
Sirri ne da ba wanda za a faɗa wa wannan batu, ƙanin miji ne.
Na gode sosai sosai.
Ka gani fa, ba irin wannan godiyar nake so ka min ba. Ina son ka gode min amma a uwar ɗaka, ba a falo ba.
Tashi mu je ɗakin shi.
Ke, don Allah ki rufa min asiri. Wai ki Rukayya wace irin mutum ce? Ana baki kina roƙo. Ga gaskiya ina gaya miki, ta ya za a yi mu je ɗakin shi idan kuma wasu suka gan mu a ɗakin fa?
Duniya gaba ɗaya, ina muku gaisuwa da fatan alheri. Albishirinku, na zo muku da sababbin ƙayatattun magunguna na gargajiya, wato Islamic, wanda a da ba mu da su, shi yasa ba mu tallan su ba, amma yanzu da izinin Allah mun mallake su. Ciwon typhoid da malaria ciwo ne wanda za ka ga kana ta zazzaɓi, ciwon kai, yawan kasala da dai sauransu. To wannan maganin yana maganin typhoid da malaria sosai. Insha Allahu ana warkewa garau, ba wai ciwon ya tafi ya dawo ba. Yana maganin typhoid da malaria sosai. Sannan kuma muna da maganin ƙarfin maza ingantacce na gari. Wannan maganin na ƙarfin maza yana wanke dattin da ke mara, sannan kuma zai ƙara maka ƙarfi, ya ƙara maka kuzari. Kuma herbal ne, itatuwa ne, daga sassaƙe ne na itace wanda bai da cutarwa, bai da matsala, kuma insha Allahu za ka samu waraka, za ka ji sauƙi garau da izinin Allah. Sanyi ya kasu kala kala ne. Akwai sanyin gonorrhea, akwai sanyin mara, akwai kuma sanyi mai sa ƙuraje, akwai kuma sanyi mai sa ƙaiƙayin gaba, sannan kuma akwai sanyi wanda yake ƙanƙantar da gaban namiji, zai koma ƙarami. So insha Allahu duka muna da shi. Sannan kuma wannan maganin basir ne. Akwai basir mai fito da duburan mutum, akwai basir wanda mutum zai je ta yunƙuri yana wannan. A wannan insha Allahu sahihin maganin basir ne. Sannan kuma wannan maganin na sanyi ne na mata, infection na mata. Wata za ka ga farin ruwa yana fito mata a gaba, wata gabanta zai ƙuraje, sannan wasu ma har yana hana su haihuwa. Sanyi, insha Allahu da izinin Allah ta yi amfani da wannan za ta dace. Sannan kuma akwai maganin ƙarfin maza na ruwa. Wannan shi ko maganin ƙarfin maza ne na ruwa ingantacce wanda za ka sha zai bi jikinka, insha Allahu in kai sati 2 kana shan shi da izinin Allah za a dace. So muna godiya ga masoyanmu na faɗin duniya gaba ɗaya, sannan kuma da inda kake a faɗin duniya insha Allahu za ka muna waybill ɗin maganin ƙasa-ƙasa, ba ma Najeriya kaɗai ba, har da outside Najeriya. Ga mutanen da ke Saudiyya, yanzu haka magani yana Saudiyya, Makka. Duk wanda ke so insha Allahu sai ya magana a wannan lambar, akwai lambar da za mu haɗa shi da shi, zai je ko ya biya kuɗi, sai ya biya kuɗi ya ansa magani. Na gode sosai. Ga mutanen da suke Libya, muna da wakili a Libya. Ga mutanen da ke Nijar ma muna da wakili a Nijar, da wanda suke Algeria, da wanda suke da sauran ƙasashe insha Allahu. Muna hanyar da za mu yi processing na magani. Duk wanda yake Najeriya kuma insha Allahu cikin 24 hours zai samu maganin shi, za mu mai waybill. Amma fa sai an biya kuɗi kamun mu tura magani ga wanda suke Najeriya, saboda muna samun matsaloli na wasu muka tura musu da ana biyan rabin kuɗi, magani ya je sai a cika rabi. Amma muna samun matsaloli, wasu mun tura musu maganin ba sa cika mana cikon kuɗin mu. Na gode sosai, ni ne naku.